بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، والصلاة والسلام على من بعثه الله إلى الناس بشيرا ونذيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa masu saurare a daidai wannan lokaci, na muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu daidai wannan lokaci da muka taru a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma, a cikin wannan gari mai albarka, garin Gombe a arewacin Najeriya, sabida gabatar da 'yan nasihohi bisa ga munasabar ɗaurin aure da aka yi na ɗaya daga cikin wato ɗalibai makaranta ƙur'ani cikin wannan gari da aka fi sani da Malam Sadiku, da kuma shi ɗan uwa, wato uban amaryan kenan, Malam Alaramma Ahmad Musa, wanda muke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da cewa barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Sannan muna taya shi musamman uban amarya, muna taya shi murna bisa ga wannan gaba da ya kai a tarbiyar 'yarsa. Duk wanda Allah Ta'ala ya taimake shi ya kula da tarbiyar 'yarsa har ya aurar da ita, to lallai ya samu babban garkuwa a gobe kiyama. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa hakan ne gare shi. Sannan shi mijin kuma da aka ɗaura aurensu yau, wato shi Alaramma Sadiku, shi ma muna taya shi murna saboda inda ya zaɓo matarsa. An rawaito cewa Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, man arada zawaj falyanzur ila abiha wa akhiha fa innaha ta'tihi bi ahadihima. Abubakar Siddiq ya ce duk wanda yake so ya aure, matar da kake so ka aura, ka kalli waye mahaifinta, ka kalli waye ɗan uwanta, saboda tabbas ɗaya daga cikin irin waɗannan za ta haifar maka. Alhamdulillah, muna kyakkyawan zato kuma muna shaida abin da muka sani, ko da ta haifar masa irin babanta, Alaramma Sadiku bai yi asara ba.
Ko da ta haifar masa irin 'yan uwanta Alaramma Usama, Alaramma Muhammad, ai bai yi asara ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su zuriya ɗayi ba, wayanda za su fi mahaifinta, wayanda za su fi 'yan uwanta. A takaitaccen jawabi ko nasiha da nake so na yi, yana da munasaba da aure, kuma yana da munasaba da gabaki ɗaya rayuwanmu. Wani abu ne da kullum yakan damuna, kuma na san duk wanda addini da al'umma ke zuciyarsa sai ya ji cewa lallai wannan abu ne da ya zama damuwa. Shine ana taruwa a haɗu a ɗaura aure. Yau Juma'a Allah kaɗai ya san iya adadin ɗaure-ɗauren aure da aka yi, la'alla ko da a wannan gari. Amma abin da duk muka sani ya zama babban barazana shine adadin saki da ake yi ya fi adadin auren da ake yi yawa. Wannan ya sa dole a yi ta bincike me ke jawo, me ke kawo saki. Abubuwan da suke kawo saki na da yawa, amma ni a nawa tunani ina ganin akwai matsala ɗaya inda mun magance ta, to za mu magance kashi 90 cikin 100 na matsalolin. Abu guda ɗaya ne tak inda kowa zai ƙoƙari ya yi riƙo da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan babin, tabbas za mu samu sauƙin wannan matsalar a cikin al'ummarmu. Inda zan buɗe ƙofa in ce kowa ya faɗa me yake tunanin zan faɗa, duk jawabin kowa zai bambanta. Akwai wanda zai yi tunanin ma matsalar ita ce kawai a tara kuɗi, in ka samu kuɗi mace za ta zauna. Bai san akwai mai kuɗi da yawa ma da ya kasa riƙe mata ba, ba nan matsalar take ba. Allahu alam, ni a nawa tunanin ina ganin akwai babban matsala guda ɗaya, sabida a matsayinmu na ƙananan almajirai da muke karantar da alifin ba'un, akan ɗan kira mu mu shiga wasu abubuwa na sulhun aure. Sai na fahimci akwai matsala ɗaya babba. Me matsalar ita ce? Wallahi fushi. Me na ce? Fushi. In ka duba fiye da kashi 90 cikin 100 na lalacewan auratayya, sai ka samu an fusata ne, an wuce gona da iri, imma ɓangaren mijin ko ɓangaren matar ko ɓangaren su duka biyu ko ɓangaren iyaye. Wanda abin da muka sani a ƙasar Hausa, a lokacin da mutum ya yi aure, cikin babban abin da ake jaddada masa lokacin da ake taya shi murna shine sai haƙuri fa. Yanzu ma an daina ma faɗa. Dan ni tun da safe dai ban ji wanda yake ta cewa Sadiku sai haƙuri ba, ba wani sai haƙuri. Saboda kawai ba mu sa shi. To kuma shi yake kashe auren. Wannan wasiyan dattawa a zamanin da cewa sai haƙurin nan, wallahi babban abu ne. Duk wanda kaga ya zauna da mace suka yi shekara 2, shekara 3, shekara 4, har 20, har 40, har fiye da haka, to wallahi sun rinjayi fushi ne. Ba wai ba su samu dalilin da zai sa su rabun ba, amma Allah ya taimaka in ma su duka biyu ko ɗaya daga cikinsu, in ma mijin ko macen ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya danna zuciyar, ya yi haƙuri. Wannan shine abin da ni a nawa tunanin da za mu magance shi a cikin wannan al'umma, tabbas za mu samu sauƙi a wannan matsala da ta zama ruwan dare. Saboda haka ina mai farawa da yi wa shi ango na yau da wasiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ga sahabin nan da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce, ya Rasulallahi, ka mini wasiya. Ya ce, ya Rasulallahi, ka yi mini wasiya. A wasu riwaya ɗin ya ce, amma kakka tsawaita, ka mini takaitaccen wasiya, kakka tsawaita. Hadisin Abi Huraira cikin Sahih Bukhari. Sai Annabi ya ce masa, la taghdab, Kada ka yi fushi. Mutumin nan ya saka maimaitawa, ya ce, to ya Rasulullahi, na ji wannan, ka ƙara mini wasiya. Annabi ya ce la taghdab. Annabi ya ce kada ka yi fushi. Ya sake maimaitawa na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la taghdab. Annabi ya ce kada ka yi fushi. Saboda haka so ukun da ya yi tambaya, amsa ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi, shine ya ce masa kada ka yi fushi. A wasu riwayoyin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulallah, allimni shay'an wala tukthir alayya la'allihi a'ihu. Ka gaya mini wani abu, ka karantar da ni wani abu, amma kakka yawaita mini, mai yiwa zan iya riƙewa. Annabi ya ce to babban abin da zan gaya maka shine la taghdab. A wata riwaya ta Imamu Tirmidhi, shi wannan mutumin da ya zo sai ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wala tukthir alayya. Ka gaya mini aikin da in na riƙe shi zai shigar da ni aljanna, kuma ba na so ka tsawaita, ka taƙaita min hanyar shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la taghdab. Annabi ya ce abin da zan gaya maka shine kada ka yi fushi. Ashe babban abu ne lamarin kada mutum ya yi fushi. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan hadisin a cikin hadisin Abdullahi bin Amr, cewa shi Abdullahi bin Amr ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, madha yuba'iduni min ghadabillah, me zai nesantar da ni daga fushin Allah? Me zan yi in nesantar da kaina daga fadawa fushin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa la taghdab. Nabi ce kada ka yi fushi. Ba ka so ka fada fushin Allah? To kai ma ka kasance mai mallakar zuciyarka, kada ka yi fushi. Duk wayannan hadisai suna nuna mana wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa kada mu yi fushi, sabida haɗari da fushi ke da wajen lalata rayuwar ɗan adam. Malamai suka ce a larabci in aka ce alghadabu me ake nufi? Imamu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala yake cewa alghadabu huwa ghalayanu damil qalbi talaban li daf'i al-mu'dhi inda khashyati wuqu'ihi. Yake cewa abin da ake cewa fushi shine tafarfasar zuciya, jinin da ke cikin zuciya ya ta tafarfasa, yana ta zafi, yana tafarfasa, sabida mutum yana tsoron kan wani abu ya faru, ko kuma aw talaban lil intiqami mimman hasala lahu min al adha ba'da wuqu'ihi, ko kuma zuciya ta farfasa sabida mutum yana so ya ɗau fansa akan wanda yake ganin ya cutar da shi. Imma zuciyarka ta tafarfasa kaman za ta ƙone sabida kana tsoron kan wani ya cutar da kai, ko kuma an riga an cutar da kai, ka zabura da zimman kai ma kana so ka mai da martani. Wannan duk yana daga cikin abin da ake fishi. Shine malam sai yake cewa wa yansha'u min dhalika kathirun min al-af'al al-muharrama. Sai abin da yake biyo bayan fushi mafi yawanci idan mutum ya fusata zai haifar da ayyuka da dama da shari'a ta haramta. Yace kal qatli, kaman kisan kai. Idan mutum ya fusata ya hau dokin zuciya zai iya yin kisa. Wadarbi, ko kuma ya kai duka saboda ya fusata. Wa anwa'i zulmi wal udwan, idan mutum ya fusata Yakan iya yin nau'uka daban-daban na zalunci da ta'addanci. Sabida me? Sabida rai ya ɓaci. Mala yake cewa ya dawo kaman wato dabbobi. Sabida me? Sabida ransa ya ɓaci. Ya ce bal mutum zai iya kai ga cewa abubuwan da ƙarara shari'a ta ƙyamace su, idan rai ya ɓaci mutum sai ya faɗa a ciki. Ya ce wa ka talaqi zaujati alladhi yaqibu nadam aw yaqibuhu nadam. Ya ce mutum in ya fusata sai ya saki matarsa. Da yawa idan mutum ya fusata ya kasa mallakan zuciyarsa a gidan aure, zai saki mata. Bayan lokaci kaɗan kuma ya zo ya yi nadama. Saboda haka wannan duk yana nuna mana cewa fushi abu ne da ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya magance shi. To amma malamai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya ya ce la taghdab, kada ka yi fushi. A halittan da Allah ya yi wa ɗan adam, zuciyarsa sai ta fusata, ko ba haka ba? Ɗabi'a ce. To amma ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce masa kada ya yi? Malamai suka ce wannan yana ɗaukan fuskoki ne guda biyu. Abu na farko shine ya siffantu da siffofin da za su hana shi fushin. Shine abu na farko. Ya yi ƙoƙari ya yi wa kansa tarbiya, ya yi wa zuciyarsa tarbiya ta yanda zai ma yi wa kansa ladabin da ba zai fusucin ba. Akwai abubuwan da in ka siffantu da su, ka ƙoƙari suka zama ɗabi'arka, wallahi za su rage.